أمن خاف حرمي فشامد سالما مع الكسر حق عبده اجمع شمردلا. وقل كاشفات ممسكات منونا ورحماته مع ضره النصب حملا. وضم ما قضى واكسر وحرك وبعد رفع شاف مفازات اجمع شاع صندلا. وزد تأمرون النون كهفا وعم خفه فتحت خفف وفي النبأ العلا. لكوف وخذ يا تأمروني أرادني وإني معا معي عبادي فحصلا.
سورة الزمر. بسم الله الرحمن الرحيم.
أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Talata ta farko a watan Hijratin Nabi sallallahu alaihi sallama shekara 1445. A karatu daga nan mu'assasatu Abi Abdullah rahimahullah, muna nan cikin suratul Zumar, karatun sati-sati. Za mu tashi kan aya ta 27. Walaƙad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah mai girma ɗaukaka ce walaƙad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah ce walaƙad, idan kad ta zo tana nuna abin da zai biyo bayan tafi'ili ne ke. Wannan kuma yana nan da yawa a Ƙur'ani, imma ya zama qad ko kuma laqad. Irin wannan kaga laqad khalaqanal insana fi kabad, laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Laqad sai ce sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Don ya zo qad a cire lamun, ce qad aflaha almu'minun. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Sai ce wa qad khaba. Duka abin da yake zuwa bayan qad shine fi'ili ke. Allah ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wa laqad, Allah ce tabbas, qad litahqiq kenan, darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Tabbas tabbas Allah ya sanya, darabna huna bi ma'ana ja'alna, linnasi ga mutane Allah ya sanya me, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani, ce a wannan qur'ani, wannan littafi da Allah ya saukar da shi, min kulli mathalin, yani min kulli mathalin yahtaju ilayhi an-nazir, dukkan wanda yake buƙatan ya lura fi amri dinihi, a cikin al'amarin addini, to Allah ya buga mana misalai da yawa fi hadha alqur'ani min kulli masal. Saboda me hikiman buga mana misalai? La'allahum yatadhakkarun, dan mu wa'azantu. Yatadhakkarun yani yatta'izun, dan mu wa'azantu. To so da dama Allah mai girma ɗaukaka ya buga mana misalai da yawa. To kaga zaka ɗauki wannan ayan, bayanin ayan, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Al-amthalu fil qur'an, misalai a cikin qur'ani suna da yawa. Maybe wannan za mu bar shi karatun sati na gaba kenan insha Allah, tunda daga nan aka fara buga mana misali. Daraballahu masalan rajulan fihi shuraka. Dangane da al-amsalu fil Qur'an, za mu iya samu wannan littafin duka yana magana akan me? Yana magana akan amsalul Qur'an, misalai kawai na Qur'ani, tafsirun wa bayan. Zai ɗauko maka misali na farko, misali na biyu, misali na uku, misali na 30. Ya yi dirasa ne wanda ba zan iya ba, ba za ka iya ba. Ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfinka wallahi. Amsalul Qur'an gaba ɗaya tattaro mana shi. Ya ce almasalul awwal, athani, al-ishirun, al-thalathun. Ya kawo mana misalai guda 46 ne, kuma kowanne da baje kolin meye misalin da yake ciki, menene fa'idon da suke ciki. To sannan akwai wani takaitacce na Kishki Abdulhamid, ya ce al'amsalu alin nabi sallallahu alaihi sallama al-mukhtar min al-kitabi was sunna. Shi ma ya capturing wayansu misalai daga Ƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kaji wannan ayan kenan ta capturing duka wani misalai da yake Qur'ani kenan. Domin ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathalin. Mana duka wani misali da yake Qur'ani ya shiga cikin wannan aya. Saboda me? La'allahum yatadhakkarun. Da wannan kafin wanda ya littafin, wanda wannan littafin shine Jam'u wa Tartib Abdul Muhsin. A wannan da ake ce mai Abdul Muhsin shi ya tattara wannan al'amsal ɗin. To amma kafin shi akwai Abul Hasan Ali ibn Habib Al-Mawardi, suka ce shi ya yi littafi musamman akan amsalul Qur'an. Sannan kana so za ka iya samun shi a gurin Imam Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an.